Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Basho, yanzu ya kake ganin zami? Ba ka tunanin mu kwana a ciki idan asiri ya tonu?
Kai. To wani asiri zai tonu? Kuma ma je ka in ya tonu kai ne ka aikata? Kai bari in gaya maka. Da zarar mun faɗa mata, hankalinta zai fi damuwa da wanda ya mata abin. Mu fa namu kawai jan mu akai. Yau shi ma za ta yi tunanin ga wanda ya mata laifi ta riƙa tunanin wasu.
To yanzu nawa kake ganin zamu ce ta bamu?
Miliyan 2 za ta bamu. In ta bayar kai ka ɗau miliyan 1 ne in ɗau miliyan 1. Ka kira ta kawai. Kira ta kawai tunda mai gadin ya ba mu lamba.
Yawa, kina so ki san wanda ya miki fyaɗe ko? Kinga, muna da suna, muna da hujjar za ta tabbatarwa da duniya cewa shi ya miki wannan fyaɗen.
Kun san shi? Waye ne shi?
Amma ba zan faɗa miki ba har sai kin ba mu kuɗi naira miliyan 2.
Naira miliyan 2? Zan ba ku, amma dai ba wasa za ku yi min ba ko?
Kinga, da Allah ba ma son garaje mu a cikin harkar nan, kin ji ko? Ki bari kawai idan kin abu nan sai in sanar da ki inda za mu haɗu. Haba. Ciniki fa ya faɗa.
To ai kai kana nan kana wannan cinikin, wani cinikin ma ni ya sake faɗo mu. Za mu taya. Idan mun taya, sai mu nemi ƙarin kuɗi fiye da wanda za ta bamu. Idan an amince kuɗin da za a bamu ya fi nata yawa, to sai mu janye wannan muradin, sai mu koma kan wancan.
Wa kenan?
Yawwa baba, ka gane? Ka gane? Asalinsa ɗan arewa ne.
Wai, Max?
Kwarai da gaske, to asalinsa musulmi ne, mahaifinsa Bahaushe ne. Ɗan Kano. Ina irin masu zuwa ciranin da To mahaifinsa a haka ya zo.
Eh.
Da ya zo sai lalata rayuwarsa, yake neman matan banza, ta haka aka haife shi. Ka gan shi nan ba shi da aiki, kullum sai zuwa coci. Ka gan shi nan ko? Duk girman shi nan da aka ko sallah ba yayi.
Haba, na san shi mana, ai wannan cocin yake zuwa. Kullum yana zuwa.
Wannan cocin yake zuwa?
Yana nan cocin yake zuwa, amma ka ga baran ƙure shi. Na zo. Max, how far na?
Bros, how you dey?
Abeg, I wan ask you something.
Okay.
Is it true say your papa na Hausa, na from Kano?
My papa na Hausa?
Yeah.
Who told you that? See, my mama na Igbo, my papa na Igbo. I be original Igbo. Abeg, come out, do it. Come on, Hausa. Na my papa be Hausa.
See wetin.
It's true wallahi. Bari ka ji, yanzu haka ma daga coci yake, kullum a coci yake.
I see am. I gani.
Daga coci yake.
This church in dey go, I know am.
Na true na.
But you confirm say na him?
Wallahi tallahi na him.
To, ina kuma kuka haɗu da ita?
Wannan ba damuwarka ba ce.
Kar ku manta, idan fa abin nan ya fashe da ku a ciki fa. Da ku fa a ciki fa.
Muna sani. Sai dai inda gizon yake sakar, mu ba mu aje komai a wajen ba. Kaga ba mai ganin mu da mutunci, ballantana a ce ko da asiri ya tonu. To kaga mu ba mu da asara.
Kuma bayan haka gashi ba mu san ta ba, ba mu da alaka da ita. Kawai in an gama wannan kes ɗin, mu fa tafiya za mu yi. Kawai dai tunaninmu shine kai ya za ka yi.
Ina so to abin da za a yi. Ina so ku kira ta a waya yanzu yanzu. Ku ce mata ba ku sani ba. Mu zan ba ku miliyan 8 yanzu.
Kira wuta, kira wuta, kira wuta.
Buɗe sosai, buɗe, sata sata hands free.
Barista, kuɗin sun zama ready.
Eh, nan wannan 2 million ne. Okay.
What next?
Na informing police za su bi mu just in case wani abu ya faru. It's almost time, 4 o'clock. Okay, let's go.
Sorry, ga mu nan yanzu nan kuɗin muka haɗa ne.
Kinga, da wasa kawai nake miki. Eh, ba mu san komai ba. Sai an jima.
To yaya labarin kuɗin mu? A? To shi da yi. Ai ka dai gane muryarta ko?
A kun na kan.
To shikenan.
Kun ci kuɗin ku. Kun ci kuɗin ku.
Barrister, what is really going on?
I should be asking you that.
Mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai kare ba.
Waye babban je ciki?
Kawai ba mu kuɗi.
Yawwa, ba ruwanka da zancen babba.
Ba mu kuɗi.
Ai ba da na ga ƙoƙari ne?
Sun cika.
To daga Magana na an yi rufe ta, kar in sake jin wata magana da ake faɗa.
Ai sai dai kai wani abu, DK.
Kuma kaga ka kula da mu da kyau. Ko ya kaga mun dan taskaɗe za mu yi kar.
To ka tada
Ka tada mu. Ina fatan ka fahimta.
To mu je.
Ta ko shahara baiwa ce.
Wata rana so ba zai dawo ba.
Ban yi zaton haka nan ba, abinda na yi ba uzuri ba.
Mashahuri.
Barsa ya ne?
Akwai matsala.
What is it?
An gano wanda suka yi min fyaɗe.
What?
Amma yanzu muka yi waya da su. Sai suka ce min wai wasa suke yi. Amma ni na san wani ne ya canja musu ra'ayi.
Khadija, dole ki bar wannan magana. Ke ba ki jin cewa wasu ne kawai suke so su yi miki yawo da hankali, su wahal da ke haka kawai ba gaira ba sabab? No. Kar ki faɗa tarkon irin waɗannan mutanen ba.
Ko masu waye, zan ba da namba su a yi tracking. Ko masu waye, za a gano su.
Kai, ai harka fa.
Wa ya kira ka?
TK ne.
To.
Hello? Muna tare mana.
Ta ba da layin ku, za a yi tracking ɗinku, duk inda kuke sai an kamo ku.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwarai, don haka ku bar garin nan.
To. A gashi muna tare, muna tare, muna tare, muna tare, eh.
Duk inda kuke, ku cire layin wayar da kuka kira Khadija da shi, ku jefar da shi. Kai inda hali ma ku jefar da wayar.
Shikenan. Shikenan kawai, shikenan, ba damuwa. Ka kwantar da hankalinka to. Haka za a yi to shikenan.
Lafiya?
Baya ta haihu. Layin da ka kirawo yarinyar nan. To ka ji 'yan sanda tuni an bayar a yi tracking a ga a ina muke a kama mu. Don haka zari shi za ka yi, ya ce in son samu ne ma wayar ma ya kamata mu yadda wayar.
Wala uba.
A ka ina wayar take?
Ga ta a jikina.
Ka nemi allura mana mu zare layin. Layin. Lillahi. Fara kashe wayar tukuna. Ka ɗauko allura mu zare layin.
Shikenan, shikenan, kar ka damu.
Kan ta
A'a. Bala.
Hajiya.
Na fa ɓangaren matan Alhaji ne. Me kai ka wajen su? Bala, mu ba musulmai ne. Addininmu ya tsara mana yadda za mu yi rayuwarmu. Idan kuma har ba mu bi abin da Allah ya ce mana daidai ba, to ba za fa mu ga daidai ba. Bala, ka san haramun ne ka rinka shiga gidan mutum kana cakuduwa da iyalinsa? Ba fa tare da izininsa fa kake shiga cikin iyalinsa ba, ba fa muharramanka ba ne. To yanzu me ka je yi? Ka je ɗakunansu, me ka je yi musu?
Hajiya, Alhaji ne ya yanke jiki ya faɗi. Dan Allah Hajiya ki banni in ji abin da yake damuna, ba wannan wa'azin naki ba. Haba Hajiya, Hajiya bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Da yanzu burina ya cika, na zama cikakkiyar lauya. Bayan cin zarafina da aka yi tun ina ƙaramata, wanda haka ya yi sanadiyyar mutuwa aurena. Na yi ƙudurin kawo sauyi a rayuwata ta hanyar komawa ta makaranta. A yanzu na zama lauya kuma na ci alwashin yaƙi da masu fyaɗe ga 'ya'ya mata. Ina roƙon Allah, Allah ya sa ban makara ba.
Wajen ci gaba da binciken gano wanda ya lalata min rayuwata, ya kuma keta min mutunci. Allah sarki Ibrahim, na so na rayu da kai har mutuwata. Amma kai da kanka kai sanadiyar rabuwanmu. Aure zai iya mutuwa, amma soyayya ba ta tsufa, ba ta mutuwa. Sai dai akan nisanta da juna idan zama ya gagara.
Assalamu alaikum. Mommy kenan. Na sha samun ki kina kallon wannan tsohon hoton naku. Hoton lokacin da kuka yi aure ke da baba. Mommy, kin kasa mancewa da baba. Kin kasa mancewa da zaman da kuka yi tare da shi. Sannan kuma ya nemi ki koma gidansa a yanzu. Kin ƙi yarda. Mommy, zan so a ce kin yi haƙuri kun koma tare.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, mashahuri, mashahuri.
Ai ba zan taɓa komawa ga babanka ba har abada. Zama da shi ya ja min masifa. An cutar da ni. Daga ƙarshe aka sa na zama mai laifi ƙarfi da yaji. Adams, kai ɗana ne. Ba na so ka sake min wannan magana.
Ki haƙuri Mommy, insha Allah ba zan ƙara miki magana ba. Dama na zo ne a sanar miki abin ma ina son ɗan bar kamfanin baba kaɗan. Na fara sha'awa, ina son shiga siyasa.
What? Are you out of your mind? Politics? No. Adams, kada in ƙara jin maganar siyasa a bakinka. Siyasa gidan tona asiri? Siyasa bata kamaci mutum irin ka ba. Mai nasaba irin taka ba zai yi siyasa ba. Saboda haka Adams, idan ni na haife ka, babu kai babu siyasa.
Mommy, me nasaba irin tawa bai kamata yi siyasa ba? Mutum irina ban cancanci yin siyasa ba? Mommy, wane ne ni?
Mu bar maganan nan. Ka tafi Adams. Ka tafi.
Eh, ina zana diagram ɗin. Okay, abinda ina office kawai ka zo mana.
Yes, Adams.
Na?
Adams.
Ha?
Alhaji ya faɗi yanzun nan, yanzun nan ya yanke jiki ya faɗi. Numfashin shi sai sassarƙewa yake. Na kira wayanka, na kira wayanka baya zuwa, Adams.
Balafi, na sha gaya maka wannan line zaka dinga kira ba wancan ba. Me ya same shi?
Kawai dai ya yanke jiki ya faɗi, amma numfashin shi yana ta sarƙewa sama sama.
Menene ya same shi?
Yanzu dai na kira Benjamin ma ya ce he's on his way coming. Ni
To ba ka kira ambulance ba?
Ka zo mu je.
Hajiya, kina ji, ba zan iya zuwa ba. Baba ne aka yanzu Bala PA zo ki gaya mun cewa wai ya faɗi. Eh, abin da ko za mu haɗa can gida kawai. To, gari mu haɗa can. To shikenan. Doctor, what exactly is the problem?
Babanka ba shi da lafiya.
I know.
We are together with the ambulance.
Ambulance, okay.
Yes.
Okay, yeah, I've seen it.
Yeah, we want to take him to the hospital. Samu rufe har fiskan shi, sabo akwai foam yana fitowa daga bakin shi. Sabo bana so family member naka su gani ya mutu.
Okay, you don't want them to think that he's dead.
Yeah.
To, amma ina tunanin mu rufe fuskar shi tunda bai mutu ba, why are we going to cover his face?
No one will notice because Because of the foam, and I don't want your family members to notice.
Because of the foam. I understand.
And they will think he's dead.
But he's not dead, right?
No, no, he's not dead.
Are you sure he's going to be fine?
Inshallah, he'll be fine.
To, let's go. Let's go.
Ibrahim. Ibrahim, Allah ya baka lafiya.
Abin da za a bari mu je asibitin, idan muka je zan da an ɗauke ku.
I'll be here.
Okay. Ni shiga gaba? To. Zan dawo, zan dawo.
To irin ta ba shi kika dawo ai. Masifar ki ce ta jawo masa duk wani abu da ya same shi ke ce sila. To ina za ki?
A'a. Ki dawo, an ce za a dawo a ɗauke mu.
Hello, ya. Na samu. Ka san ni wallahi babu abin da ba zan iya yi ba saboda kuɗi. I can do anything in this world because of money. Ka tabbatas ina zuwa za ka bani kuɗi na cash. Ga takardar nan tana ina tare da ita. Ka san opportunity da na samu? Alhaji ne ya yanke jiki ya faɗi, yanzu haka ambulance tana gida za a ɗauke shi zuwa asibiti. Da na ga hankalinsu duk ya koma kan Alhaji, sai na saci jiki na dawo nan don ɗaukan maka. Billahi azimu idan na zo babu kuɗi. Sai na zo. Taimaka wahala a banza ba ka gani. Wallahi duk opportunity da na samu in dan in samu kuɗi ne, wallahi I will do it. Ta tara maka kuɗi mu ba za ka mana yadda za mu ji daɗi ba. Okay. Sorry. Ɗan ƙabila kawai. Nonsense. Ta!
Ya jikin nashi?
To da sauƙi alhamdulillah, da muka je dai doctor ya an shiga da shi wani ɗaki, to sai aka ce mu ba za mu shiga da shi ba, amma dai daga baya ya kira Uncle Benjamin ya ce su shiga, akwai tattaunawa da za su yi, ya ba shi sako, shi ne muka dawo.
To mama, kin san relationship tsakana da Ibrahim?
Haka ne, na sani.
Kin san cousin dina ne?
Eh, da babanka da baban shi. Uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Haka ne. The message is pretty simple, abin da ya faɗa.
To.
Za mu kai shi Lagos ne. So that a kula da shi da ya kamata.
Lagos kuma?
Muna da wani specialist hospital a Lagos da in za a kula da shi and it be better in Allah ya yarda.
Ai ni kuma ba na son dogon tafiya wallahi.
Abu a jirgi? Me ne zancen dogon tafiya, jirgi ne fa?
Jiragen yanzu kuma luka-luka?
Dalla ku kwanta da hankalinku. A cikin wasiƙa da ya bayar, ya ce baya so gan matansa su bi mu zuwa wannan tafiya. Abin da ya faɗa kenan.
Kun san abin da kuka yi mishi, shi yasa ya ce baya son ku a kusa da shi.
Haba baba, ana fama da majinyaci kina me muka yi? Me za mu yi masa mu da mijinmu?
Baba, ko kuma kun san you know you're a bit old now. Ya kamata ku dan so mu da Adam za mu je tare, most likely.
Da Adam kawai ya ce?
Ya ce ni da shi za mu tafi da shi. Zan zauna da shi a asibiti saboda shi Uncle Benjamin ya je yana da aiki a nan, zai sake dawa, so wai ya ce ku ku zauna kawai, ko ya ce ke ma ki ba sai kin je ba kawai.
Allah ne ba shi lafiya.
Amin.
Da kai kaɗai da
tafi. So Adam, want to just get in?
Yes.
Get change so we can now.
Ina nan zan taya shi da addu'a.
Allah ne ba shi lafiya.
Amin.
Ce sai Adam zai tafi.
Saboda mu 'ya'ya mata gare mu. Ke, ba na son ƙananan maganganu. Mutum yana cikin ciwo kuna ƙananan maganganu.
Baba, ya za a yi ku da mutum abin da yake damun mu kice ba za a yi magana.
Auren mu fa Yake fa.
Adam.
Me ya dawo da kai?
Baba ne ba shi da lafiya. Ɗazu yana cikin gida, bayan ya ci abinci sai ya faɗi. To mun ɗauke shi mun kai shi asibiti tare da Uncle Benjamin, wannan ɗan uwan shi ɗin nan. To kuma Dr. Raf ya kira daga Lagos, ya ce maza maza a tafi da shi, so za mu tafi da shi. Ya ce amma ni kaɗai ne zan bi shi, sai shi Dr. sai shi Benjamin, mu bi kawai za mu bi shi ne. Ce bari in zo in gaya miki mai sallama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Dama wa'innan matan baban naka masifar su ta yi yawa. Ai dole ma ya faɗi. Ga su da rashin tarbiyya. To, Allah ya dawo da ku lafiya. Sai dai kuma kakka manta Adam, kakka manta da azakar. Safe da rana.
Mami kenan, kullum magana azkar ɗin nan ba kya gajiya, kullum sai kin tuna mu.
Ai ya zama dole in rinka tunatar da kai Adams, saboda tana da fa'ida. A baya na yi wasa da azkar. Shi yasa na samu matsala wanda har yanzu rayuwata bata dawo daidai ba. Saboda haka ka riƙe azkar. Tana da fa'ida sosai kuma dafa ice.
To shikenan, ba zan manta ba. Sai dai mummy, mai aikin baba ta gaya min wani abu. To kuma ita ma tana tsoron ta yi magana, ni ma kuma ta ce da ta kawo baba ta ajiye mishi abinci, to kamar ta ga lokacin da ya shiga ɗaki ko me zai ne, ta ga Anti Jagana da Anti Turai sun zo kuma sun samu wani abu a ciki. To daga shan wannan abin da ya fito shi ne ya faɗi.
Kai shiru da bakinka, babu ruwanka, ka kame bakinka. Tashi ku tafi, Allah ya bashi lafiya. Allah ya dawo da ku lafiya.
Amin.
Mashahuri, mashahuri.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata.
Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Hamida, zan tafi Lagos kamar yadda na gaya miki, baba ba shi da lafiya. Kuma zan kasance tare da shi a wani lokaci. Shi ne ya umarci haka, ya ce dole ni ne zan bi shi. Baya so ɗaya daga cikin su anti su bi shi gaskiya. Hamida, yanzu nauyi ya koma kanki. Babu idon baba, ba idona. Yana cikin wannan halin jinya, ya ce ke ce komai za ki kula da shi. Ya danƙa kamfaninsa a hannunki. Kin ga dai duk da ga su ƙannena Shamsuna da su Raniya da su Ra'isa da su Benazir su Balbina, amma ya ce ya fi yadda da ke saboda gaskiyarki da riƙon amana. Saboda haka dan Allah ki kula masa da dukiyarsa.
Na yi maka alƙawari. Zan kula muku da dukiyarku. Ba sani ba sabo. Saboda na san dole ka tafi. Amma dai gaskiya zuciyata ba ta so saboda zan yi missing ɗinka. Ina ji kamar ban kwanan ƙarshe muke da kai. Ba zan ƙara ganin ka ba.
Ni ma haka nake ji, Hamida. Ba zan iya kwatanta yadda zan yi missing ɗinki ba.
Ka kula min da kanka, baby. Zan kasance mai maka addu'a ko da yaushe.
Hamida, wannan shine abin da nake buƙata kuma yake bani ƙwarin gwiwa. Sanin cewa a koda yaushe kina tare da ni, ruhinmu yana tare, ko da mun nisanta da juna.
Zan jira dawowarka kamar yadda rana take jiran bayyanar wata.
Na gode, my love. Kuma ina roƙonki da Allah da Annabi. Na riga na san abata. Ki dinga danna zuciya. Na san za a dinga provoking ɗinki, especially yanzu da kike wani matsayi wanda da yawa mutane ba san wannan matsayin naki suke ba. Amma ya za Allah ya riga ya yi. Ki haƙuri, kin gane? Eh, da abin da aka yi miki ki daure.
Insha Allah zan ƙoƙarta.
A ƙoƙarta, I always love you.
Thank you.
Mu je ki raka ni. Ba ki ɗauko mayafi ba. Ko da ke waje ne. I will miss you, baby.
My family kicks against me dating you because they don't want me to be closer to you. They have done their findings and that no one knows about your father, so please stay away from me.
Oh. Should I care? Now let me tell you, that shouldn't be my problem. I never wished to marry you. I was just playing with you all this while. I'm already engaged to Laura. She's been away. That is why I even wanted you around me, just to catch cruise. So you should stay as well.
Are you seriously catching cruise with me? Thunder fire you.
Back to sender. Back to sender. My father said, what concerns me? I'm here waiting for Laura. Gonna come to me.
Anty Hamida.
Raisa, yau kina a gidan nan?
Wallahi ni ce.
Sannu da zuwa, ya jikin baba?
Jikin baba da sauƙi, idan ma har sun tafi.
Ayya, Allah ya bashi lafiya. Zauna mana. Mu zauna. Ya yake ciki?
Lafiya lau. Yauwa Anty Hamida. Na zo ne in san yadda zaki da harkokin kamfanin nan. Kamar yadda kowa ya sani, Daddy ba shi da lafiya. Kuma sannan ya Adams ya ce ke ce zaki jagoranci ayyukan kamfani tunda shi yanzu baya nan. Gashi Daddy ma kuma baya nan. Kuma na ji sisters ina su Anty Shamsuna za su haɗa 'yan jaridu suna so ki gana da su zuwa next tomorrow idan har kin ba su dama. My fear is, ya za ki ji idan journalist suka tambaye ki?
A matsayinki na wadda da mahaifiyarki shara take a kamfanin babanmu, har yayanmu Adams ya ganki kuma ya so ki, ya aure ki, sannan kuma ya kawo ki cikin arziki. Ya canja labarin gidanku ga baki ɗaya, har a yau kike jagorancin kamfani na wucin gadi.
Raisa, wannan ganawa da 'yan jarida ba an shirya shi don komai ba ne ba, kawai ana so a ci mai mutunci ne. Shamsuna da Raniya daman kin san ba sa sona saboda ba su taba zuwa gidan nan ba. Raisa, abin da nake so ki ƙara ganewa, shi fa arziki na Allah ne. Sannan ba na jin kunyar tsatsona, ba na jin kunyar inda na fito. Sannan ki sani kowa yana da mafari. Saboda haka a shirye nake da 'yan jarida su zo. Idan suka zo suka tambaye ni ya aka yi mahaifiyata tana share kamfani, ni kuma na zama matar ɗan mai kamfani, zan gaya musu su tambayi Allah, saboda shi kaɗai yake da ikon ayyana haka.
A'a, ni fa kar ki ɗauka wani abu ne. Ni ba na zo ne da in ci miki mutunci ba. Kawai dai na zo miki ne domin ki sani kuma ki shirya, saboda ka a zo miki da waɗannan tambayoyin unawares. Ni yanzu abin da yake damuna a raina shine rashin lafiyan baba.
Baba zai samu lafiya insha Allah. Muna fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
To shikenan, zan koma Anty Hamida.
Shikenan Ra'isa. Bye bye.
To na gode.
Thank you.
Me ke tafa da ku?
Gaddu, ka san abin da ya kawo mu, muna cikin tashin hankali da bakin cikin rayuwa. Mijinmu baya son 'ya'yanmu mata da muka haifa, sai wani babban ɗansa Adam, to komai da shi ake, muna ji muna gani. Kuma yanzu a labarin nan da nake baka, mijinmu bashi da lafiya, an tafi da shi Legas, amma mu da muke matansa muka san sirrinsa cewa yi baya ƙauna ko ɗaya daga cikin mu ta ji. Da Adamu kawai aka tafi, kuma ya ce lalle ilalla kar a sake a bar ɗaya daga cikin mu ta je inda suke. Gaddu, yanzu fa abin da ake ciki, ya raba kuɗinsa ga baki ɗaya, dukiyansa ya raba sa biyu, ya ɗauka ya ba wa Adam, sannan a rabin da ya rage, ko da ya mutum an tashi rabon gado za a yi da Adam ɗin. To wannan wani irin tashin hankali ne da masifa da bala'i dan Allah. Gaddu, mu mun riga mun san Adam mutumin kirki ne. Tun da ya ɗora shi akan wannan dukiya, yana kula da mu iyayen, yana kuma kula da 'ya'yanmu. Amma ai ka san an ce so so ne ko, amma ai ka san son kai yafi. Wallahi ba za mu bari ba ya je ya ibi dukiya tun da uwarsa ba ta gidan ya bata ta mora fiye da mu. Kana ji abin da muke so da kai? Bayan an musu fara'un an raba su, to muna so a ɗaiɗaita rayuwarsa ya zama tantirin ɗan iska tijararre, saboda shi mijin namu baya son ɗan iska, to amma ya yi iskancin da shi wannan mijin namu zai tsane shi. Domin na tabbata in dai ya ɗau wannan hanyar iskancin da tantiranci, to mijinmu zai karɓe wannan dukiya da ya bashi.
Ƙwarai kuwa, mijinmu baya son ɗan iska, baya son shashasha. In ya zama shashasha da kansa zai kore shi. Sannan kuma muna son a kafe mana shi a Legas, kan ma ya dawo inda muke, bare ya gallabe mu. Bayan haka a yi musu farraƙu da shi da mijin namu mahaifinsa, saboda ni ina da yaƙini ma kamar uwarsa ta yi asiri ta sawa mijinmu tsanan 'ya'yanmu mata da muka yi, shi kuma ta ƙara masa soyayyar ɗansa, babu abin da yake so da ya wuce wannan Adamu. Don haka mu ba za mu yi haƙuri ba, mu tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mana ƙafa.
Wannan abu mai sauƙi ne. In na fahimce ku, abu uku zuwa huɗu kuke so in muku. Na farko dai, kuna son in musu farraƙu shi da mahaifinsa. Sannan na biyu, in sa shi ya zama gawurtaccen ɗan iska. Sannan na uku, in kafe shi a Legas. Sannan na huɗu, in sa shi ya zauna yana shaye-shaye, kar ma ya zo arewacin Najeriya, bare ya kusanci inda kuke. To wannan mai sauƙi ne, mun yi irin wannan ya fi dubu. Kawai dai zan caje ku kuɗi ne masu nauyi, kuma in Allah ya yarda cikin kwana 3 an gama komai, aiki ya kan kama, zai fara aiki gaba ɗaya. Duk abin da ne a cikin kwana 3 za ku ga nasararsa ƙarara.
Mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka.
Kin ga adan ɗin?
Ba da hawaye ba.
Kin gan shi? Kin gan shi? Wallahi yanzu in na ga dama a ƙarƙashin gada, a ƙasan gada zai mutu. Ke in na ga dama ruwan sha ma wallahi sai an tauna mar.
Yawwa Gaddu, yanzu na ji daidai, wai mai naƙuda ta samu katifa, yaro ƙwaya ɗaya biya addabe mu.
Malam, ai komai ba komai.
Su bai da sabo in ya wuce ba zai dawo ba. Ina mashahuri ne. Mai suna mashahuri.
Tike tike.
Kai kai, dole ka bani kaji.
Tike, lafiya ka ganni kuma ka ɓata ranka? Bali ne fa naka.
Me ka waje na? Na ce me ka waje na?
To mu je cikin mu zauna sai mu gana mana.
Ka zauna da wa?
Da ni mana.
Kai, Bala, ka gani nan? Ni yanzu na fi baiwa zaman lafiya muhimmanci fiye da komai a rayuwa. Dan Allah ka rabu da ni.
Tike, bali ne fa Bala naka. Me ya kawo wannan sauyin? Ko ko ni da yaƙi na zo maka?
Bala, ai da kai da duk wani iri iri irinka yadda ka san tauraruwa mai wutsaya haka kuke, ganin ku ba alheri ba ne.
Na'am.
So please, leave my house. Please leave.
I should leave your house. Tike, yau ka nuna min asalin halinka. Ɗan tsako samu ka ƙi dangi. Shikenan, zan fita gidanka. Amma ka sani ni Bala da kanka za ka zo inda nake. Za ka neme ni.
Please leave.
Yayi, ina godiya. Yau ni
Sha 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 mutumin da ko maɓallin riga bai iya sawa.
Ni Tike yau ya wulaƙanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce wannan muke ciki? Ko yaya mutum zai ji a duniyan nan? A ce ba shi da asali mai kyau, ba daga tsatso mai kyau ya fito ba. A ce an same shi ne ba ta hanyar aure ba. Wannan idan ya sani ya zai sa kansa. Tabbas wayannan yara na tausaya musu. Mahaifinka ya ce ba shi ya haife ka ba. Allah mun gode maka da ka fito da mu daga tsatso mai kyau. Irin wannan niyya zan sa kaina, ina zan sa kaina. Hello?
Mijin Nobel, ina yini?
Matar Nobel, lafiya ƙalau.
Yau ba mu yi waya ba, sai sa na ci barin kira in ji ya kake.
Na shiga busy ne sosai, Hamida. Yanzu nake ma gyara shimfiɗa, nake cewa idan na kwanta zan kira ki ai mi magana kafin kwanta.
To in dai komai lafiya, shikenan.
Komai lafiya. Ni yanzu ma bacci zan yi fa.
To shikenan. Amma dai kada ka manta da azkar. Sannan ka yi alwala, sannan ka yi addu'o'in kwanciya bacci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanada.
To matar Nobel, zan yi kaman kwanta.
Shikenan mijin Nobel. Sai da safe.
To shikenan sweetheart. Sai da safe. Kai, ai wannan alwala da azkar nan na gaji, gobe zan yi. Na yi, ai ina gaji da haka ɗazu Umma ma ta kira ni, kayi azkar, kayi azkar. Kai in kwanta, gobe na yi. To da yake. Na gaji.
Mashahuri, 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 mashahur.
Mashahuri, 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 mashahuri.
Adam, shiga duniya yadda ba za ka dawo gidan nan ba.
Mashahuri, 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 mashahuri.
Adam, shiga duniya! Adam, ka shiga duniya, kar ka dawo gidan nan. Adam, ka shiga duniya, kar ka dawo gidan nan.
What is wrong with me? Oh, my head. Oh my God. What is wrong with me?
Adam, shiga duniya!
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
It's like morning to me. Are you alright?
That's why you're useless. You're just good for nothing. Look at you.
Did you just call me good for nothing child?
That's just what you are. That's what you are. You're good for nothing.
I think that you're wrong. I'm actually good with women. Yeah.
Sunana Khadija Usman, ni ce Vice Chairman ta wannan ƙungiya.
Ni kuma sunana Fatima Adam, ni ce sakatariya ta wannan ƙungiya.
Sunana Aisha Isa, ni ce treasurer ta wannan ƙungiyar ta.
Masha Allah.
Shi kuma wannan shine Abdulaziz Bashir, shugaban ɗalibai na makarantar firamare na wannan jihar.
Sunana Ibrahim Musa, ni ne mai tsawatarwa na wannan ƙungiyar.
Sunana Shafi'u Dauda, mai watsa labarai na wannan ƙungiya.
Wannan ƙungiya tamu muna karrama mutanen da halayyarsu ta kasance mai kyau, domin su zama abin koyi ga masu tasowa irin mu.
Domin ƙarfafa gwiwa, domin kuma mu haska ma duniya su da irin ayyukansu. Saboda ka kasance ɗaya daga cikin dattawan da suke yaƙi da cin zarafin mata.
Saboda ka kasance kana yaƙi da fyaɗe, shan ƙwayoyi da sauran laifuka.
Turan ka shi daɗe, kamar yadda muka faɗa maka shine muka zo da kyautanmu mu baka award sannan mu yi hotuna da kai.
Madam. Thank you.
You are welcome, sir. To mu yi hotuna ko?
To gashi ka ɗauki ni.
Waɗannan ɗalibai da sun san wane ne ni, da ba su karrama ni akan maganar fyaɗe ba. Idan ana maganar fyaɗe, ai ni ne fyaɗe. Tunda ni na yi fyaɗen da yake ta bibiya ta ya hana ni zaman lafiya, ya hana ni kwanciyar hankali. Ni na yi fyaɗen da har in koma ga mahaliccina ba zan samu natsuwa ba.
In ka daɗe lafiya?
Komai.
Hello? Ya aikin? To ya batun aikin da na saka a kan tracking ɗin nan da za a yi? An yi ɗin? Kamar yaya an daina amfani da shi? Yanzu babu wata hanya da za a bi? To shi kenan.
Chloe here made a request to the finance department that she needed money. But to my utter chagrin, Mr. Badmus, you authorized Zainab not to release the money to her. Why?
You're right. I gave the order because Chloe didn't specify what she needs the money for.
Do I have to tell you that I needed the money to take care of my personal needs?
Did you hear that? Young woman, let me remind you that this company was built by Chief Antonio Ibrahim through sheer hard work and sacrifice.
Will you just shut up, Mr. Badmus? How dare you talk to my fiancée like that?
You don't have to do that. Mr. Badmus here is only trying to address Chloe as a staff of the company, which she is.
You two shut up. Are you all insane? This company belongs to my father. He's ill. I call the shots. I don't want to remind you of this again. Now, Chloe here is our staff. Now scratch that. She's equally my fiancée. She's going to be my wife. This should be the last time that she will request for something and you will refuse to give it to her. Did you hear that? Chloe.
The meeting is over. You can just go.
Chloe, open the door. I'm back.
What did I do? What's wrong?
Just shut up and let me be. You don't respect me. How dare you allow your staff to embarrass me?
But you saw what I did. You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry. Besides, and moreover, it's your fault.
Did I hear you say it's my fault?
Yes, it's your fault. Because Yes, because you should have asked me the money you need.
My fault? Now leave. Don't want to see you near me. I said now!
You're telling me to leave my house?
One more word, we will all regret it. Get out! Now! Out!
Mashahuri, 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 mashahuri.
Mashahuri na, mashahuri na, mashahuri na.
Mashahuri ne.
Ya sarki miji. Allah ya dawo min da kai lafiya. I miss you. I miss you ɗinka sosai.
Eh, mashahuri na, kai na ba soyayya ta. Mashahuri na, kai ne makabuli na.
Hello, Anta Jagana. Hoton miji na fa na gani da wata mace. Anti, ki faɗa min abin da ke faruwa.
Shi da daga sharholiya, yau yana nan hotel, gobe yana wancan club ɗin, jibi yana bakin ruwa, gata yana wancan tambela. Shi ne abubuwan da yake yi marasa kyau a duniya na gani, kuma bai kamata a ɓoye maka ba, gwara ki san abin da ake yi, sai ki san matakin da za ki ɗauka. Kuma kar ki taɓa barin shi, ki mai duk abin da kika ga ya dace ki mai, don ki karɓar wa kanki 'yanci a matsayin ki na mace.
Na gode, anti. Na gode.
Farida, kar ki damu. Kawai ke ne ki san matakin da ya kamata ki ɗauka, kuma wallahi ƙwaƙƙwara za ki ɗauka ba na wasa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barista, a wannan bawan Allah ne ya zo ya same ni Ya kawo min case na wannan yarinyar da kike gani a gabanki. Wato wannan yarinyar da kike gani a gabanmu, an mata fyaɗe ne wani malaminta a makaranta. Shine ya zo ya same ni, kuma na ga case ɗin nan gaskiya ya fi ƙarfina, ina so mu haɗa hannu mu ga yadda za mu ƙwato musu 'yancinsu. Because this girl deserves justice, sincerely. Amma ga shi nan, he will explain further abin da ya faru.
Gaya mun baba, menene ya faru takamammai?
Mai girma barista, wato wannan 'yar tawa ina da buri a kanta, kuma sai da ni tsufa Allah ya bani haihuwa, ita kaɗai ce 'yata. Ina buri ta zama likita ko ta zama wani abu a rayuwarta. Na sa ta a makarantar boko. Amma wata ran mun makara ba mu je mun ɗauko ta ba. Sai da aka je aka ɗauko ta aka tarar cewa jikinta duk tana cikin wani irin hali. So da muka kai ta asibiti sai aka tabbatar cewa wai fyaɗe aka yi mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma da aka bincika sai ya kasance cewa wani malami ne, wani lalataccen malami ne na makarantar wanda dama can an kore shi. Sai ya ba da cin hanci aka tada shi ba tare da sanin ma hukumar makarantar ba, ita ainihin proprietor ne. To shine da muka kai maganar makarantar, shine suka ce a rufe magana saboda kada a ɓata sunan makarantar. Sai na ga kaman ana neman a fi ƙarfi na. To shi sa na ga ya kamata na ɗauka magana, na kawo magana gun barista. Shine muka zo gaban ki a bi min haƙƙina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu? Yaro bai tsira ba. Babba bai tsira ba. Wannan duniya ina zaki je da mu? To ka kwantar da hankalinka. Ni na yi maka alkawari. Ba sunan makarantar ne zai lalace ba. Idan gireda za a sa a rushe makarantar, sai na kwata maka hakkin wannan yarinya. Ka kwantar da hankalinka. Yanzu ku je duk rubuce-rubucen da za a yi a ɗaukaka ƙara, ki je ku yi.
Yes, ma'am. Thank you. Mu je kuma.
Ka kwantar da hankalinka.
To, mun gode. Mun gode.
Hai, duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya dawo min da komai ɗanye abin da aka yi min shekaru da dama a baya. Ko dukiyata za ta ƙare, ko menene nawa zai ƙare, sai na nemi wanda ya yi min wannan abu, sai na hukunta shi. Wallahi ba zan yafe ba. Da zuciyata ta fara sanyi, amma wannan abu da aka zo min da shi ya dawo min da komai baya. Sai na ɗauki mataki akan wannan abu.
Ha, ke kuma fa? Ba za ki tashi ki je ki share falon saman ki gyara mutum da zuwa ina miki magana ba? Me ya aje ki a nan gurin?
To wallahi ba na jin daɗi, kaina ne yake min ciwo.
Ba kiya jin daɗi. Kamon ki je ki min aikin da na saka ki, in kin gaji da aikin ne ki min bayani mana. Yanzu saka ki aiki kina zuwa kina zama.
Anti, wallahi na faɗa miki ba na jin daɗi ne.
Ko ina magana. Yan renin hankalin yarinya kawai, ina magana kina magana sai ka ci wata sarki. Ke. Ke. Ladidi. Ke. Ke, tashi mana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ta shiga uku, ba ta numfashi yar mutane. Ke, Ladidi, Ladidi, ki tashi mana. Ke tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Direba, ke, ki tashi, ki tashi, ki tashi, ki tashi. Direba, direba, ka zo mu kai Ladidi asibiti, ba ta numfashi. Ke, ke, Ladidi. Na shiga uku na yar mutane, na shiga. Direba, direba, ka zo mu kai Ladidi asibiti, na shiga uku. Na shiga uku yar mutane.
Hajiya, yarinyar nan Allah ya mata cikawa. Ma'ana ta rasu.
Inna lillahi wa inna. Kika ce me? Ta rasu?
Ta rasu, Allah ya mata cikawa.
Ta rasu. Bari ina zuwa. Ina zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hamida, you are under arrest.
Subhanallah. Me?
Yar aikin ki da kuka samu saɓani kika mara ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saja.
Masa.
Sa mata wani.
Yallaɓai, zan iya kiran mijina?
Baki da wannan damar a yanzu, amma an mun je can zaki iya kiransa.
Ai ki fara kuka ba, kaɗan kika gani. Haka nan za ki samu yarinyar mutane ki wanka mata mari har ki kashe ta.
Wallahi ba da son raina ba ne, wallahi likita.
Kamar ya ba da son ranki ba?
Wallahi ba son ran miji.
Haka kuke yi idan miji ya ɓata maku rai sai ku wuce kan 'ya'yanku ko 'yan aiki. Kin je kin kashe mai aiki, ɓacin rai miji sai ya sa ki je ki kashe mai aiki.
Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki, Allah ya ji kanki.
Doctor, Doctor, Dr. Sa'a bata mutu ba. Bata mutu ba. Bata mutu ba.
Kai. Masha Allah. Alhamdulillahi. Shi yasa kaga dakta gaggawa ba ta da amfani. Shi yasa na ce a tsaya a yi takin ɗin yarinyar nan.
Gaskiya ne.
Shi yasa yanzu dai.
Yanzu me ne to abin yi yanzu?
Abin da za a yi kana ji? Yanzu a kirawo 'yan uwanta a gaya mata bata mutu ba. Sannan a kirawo 'yan sanda a sanar musu su ma bata mutu ba.
Wannan gaskiya ne. Sannu.
Oh, ikon Allah. Sannu.
Yanzu za mu je mu kai ta sel.
Hello? To, masha Allah. Yarinyar nan bata mutu ba, dogon suma ta yi.
Bata mutu ba?
Alhamdulillah.
Bata mutu ba? Bata mutu ba. Allah na gode maka. Alhamdulillah. Bata mutu ba. Bata mutu ba wallahi. Allah mu gode maka Allah. Allah mu gode maka Allah bai. Za a iya ba mu belin ta aiko?
Eh to wannan abu ne wanda gaskiya sai mun je mun tuntuɓi manyan mu.
To alhamdulillah. Yalla bai a taimaka mun dan Allah a taimaka mun.
To shi kenan karki da mahajiya kin ji? Okay.
Ki haƙuri Ladidi, ki yafe mu. Kuma na aikata hakan ne cikin kuskure da bacin ran da mijina ya haifar mu. Na gode.
An auna arziki ku. Shi yasa kullum nake gaya muku, kar ku bari baƙin cikin ɗa namiji ya saka ku a cikin aikata irin waɗannan abubuwa. Ka je ka cutar da ɗanka ko mai aiki ko abokin zamanka.
Wallahi mama kin sani ba halina ba ne ba. Sharrin nafsi ne fa ta zo ta ce min in daina saka mu aiki fuska kar su dinga rena ni. Sai yasa ni ma zuciya ta ɗebe ni na je dai wannan aikin.
Bayan Allah sannunku.
Yau sannu.
Amma ku ɗin su waye? Ban gane ku ba.
Mu 'yan uwan su Shamsuna ne, ƙannen mijinki. Mun zo maƙwabta ne, sai ake ce mana nan ne gidan yaya Adam. Shine muka ce bara mu zo mu gaishe ki.
Ok. Kun yi ƙoƙari sosai. Amma na ga kun shigo min falo da takalma, kuna taka min kafet. Shara fa akwai wahala.
To, in ke ba za ki iya sharewa ba, ai na san mama ta ƙware a shara. Tunda na san duk girman gidan nan bai kai ya kamfani ba.
Wannan kalaman naki ai sun yi kama da cin fuska. Ku zo har cikin gidana, ban san su waye ku ba, ku cikin min fuska?
Allah ko?
Ko za ki ɗau mataki ne?
Na fuskanci da cin fuska ta zo mana, da Allah zo mu tafi.
A'a, dakata, bari tukunna in fitar mata abin da yake cikin bakina. Kin san shi arziki ba kowa ne yake iya cin shi ba. Duk yadda ka kai ga wanda yake cikin tsiya, ba zai taɓa tafiya daidai da arziki ba. Dan mun zo gida mun taka wannan banzan kafet ɗin, mu a gida dan mun taka wannan ba komai ba ne, dalla zo mu tafi.
Wai me yake damun ki ne? Ke da kika samu wannan daula haka, Hamida? Ga mijinki Adamu yana son ki?
Nafsi, akwai matsala. Matsala kuma da nake fuskanta bata wuce ta dangin mijina ba, wato ƙannansa.
Me matsalar ne haka?
Ba su san mutunci na ba kwata-kwata, ba su san darajata ba. Har aibata aikin mahaifiyata suke, suna ce mu wai 'yar gidan mai shara ta yi kile. Ko lokacin biki na fa, sata kallo na suka dinga yi suna hararata. Wai na sa kayan da miji ya mun saboda danginmu ba su isa su mun wannan kayan ba.
Kai, idan haka ne kuwa ina da shawara.
Me shawara ki, Nafsi?
Idan kina son zaman lafiya a cikin dangin miji masu kuɗi, to dole sai kin zama boss. Sai kin daina ɗaga wa kowa ƙafa. Sai kin zama mara mutunci, duk wanda ya miki ba daidai ba ki taka shi. Sannan na ga yadda kike sakawa masu aikin ki fuska, to ki daina. Don wallahi sannu a hankali duk sai sun raina ki. Saboda haka sai kin daina ɗaga wa kowa ƙafa, daga masu aikin naki har dangin nasa. Sannan kuma ki ƙaurace wa shiga cikin dangin nasa, ki banza da su kamar ma ba a halicce su ba. Wayannan sisters ɗin nasa, ina gaya miki, kar ki taɓa yadda ki mu'amala da su. Sannan duk wanda ya ce miki kule, to ki ce masa cas, saboda ba uban da ya ajiye ki face mijinki. Kai, ni me kuka dafa nema a gidan nan? Bari in je in duba da kaina.
Wallahi Nafsi, akwai ki da masifa.
Ni? Shi yasa kika gani ba wanda yake raina ni, dan duk wanda ya min ubansa zan ci.
Allah ya shirye ki.
Haba Hamida, haba, daga baki shawarar arziki na ce ki je da ke yariyar mutane ne ki je ki kashe ta?
To ni dai abin da nake so in gaya muku, daga yanzu duk wani abu da ya dame ku a ɓangaren miji ko wani abu, to ku rinƙa yin alwala, kuna yin sallah, kuna gaya Allah. Ku daina ɗaukar irin wannan hukuncin da kanku.
Assalamu alaikum. Ki haƙuri na sa muku baki a magana ku. Dukkanin maganganun da kuke yi ina ji. Amma Hamida, kin so ki tafka babban kuskure. Amma duk kuskuren da kika aikata bai kai na ba. Fushi ya haifar min da nadama da zan ji har ƙarshen rayuwata ina yin ta. Babban kuskure ne idan miji ya ɓata wa mata rai ta huce akan abokanan zamanta ko na aikinta, mafi muni akan 'ya'yanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tafka babban kuskure a rayuwata. Abin da na aikata ƙarami shine yake zama babba. Ku kalli ɗana Anwar. Ƙaramin abu ne ya zama babba. Ɓacin ran miji ne ya janyo haka. Zan ba ku labari akan abin da ya faru da ni da mijina. Tun ina ƙarama, shi ma Anwar yana ƙarami.
Tsaya, ina so mu yi magana.
Wace magana za mu yi da Bilki?
Ina so in je unguwa.
Ba za ki je ba.
Me yasa?
Haka kawai na yi niyya.
Kai haƙuri in wani abu na maka dubiya zan je.
Ko meye ne ba za ki je.
Wai Kasim, me yasa ka canza min ne bayan mun yi aure? A baya duk abin da nake so kana so. Kana rarrashi na, baka son bacin raina. Wannan dalilin yasa duk tarin mazan da suke so na na hakura da su. A tunanina zan fi samun kulawa da soyayya daga gare ka. Amma tun da ka aure ni, gaba ɗaya ka canza, baka damu da damuwata ba. Ko ka daina sona ne, me yasa haka?
Allah can matsajen kake dame ni. Sha sha sha. Au kina gaya min akwai waɗanda suke son ki ne fiye da ni? To ki kashe auren naki ki je ki aure su. Unguwa ce ba za ki je ba. Duk abin da za ki yi ki je ki.
Umma, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri Umma, ki daina kuka. Zo mu tafi.
Mutu. Wannan wani irin miji ne na aure? Wani irin aure ne wannan?
Momi, ki zo ki ɗauko min takalmi na in tafi bal.
Kai dalla ka takura mu, ka je gurin ubanka mara mutuncin nan ya baka, jinin marasa mutunci kawai.
Momi, dan Allah ki haƙuri.
Dalla ka rabu da
Allah na iko na.
Anwar! Anwar, me yasa ka? Anwar! Anwar! Inna lillahi, me ne ma ne haka? Kai haƙuri Anwar. Kai haƙuri Anwar. Na cuci rayuwarka.
Zafi mama. Zafi.
Ai baki fara kuka ba. Bakin ciki da nadama haka zaki ta yi har ƙarshen rayuwarki. Kin cutar da yaron da kika haifa kawai dan na hana ki zuwa unguwa. Kin zalunce shi akan abin da bai sani ba. Kin nuna wa duniya ke wallahi baki dace da uwa ba. Ba uwa kaɗai ba, ko mata wallahi baki dace ki zama ba. Saboda haka na sake ki.
Inna lillahi wa inna
Ni ba zan ce ki fita daga gidan nan ba saboda halin da yaron nan yake ciki. Amma ni zan tattare kayana in kwashe in bar gidan. Idan haya ya ƙare sai ki san yadda zaki yi ki nemi kuɗin da zaki ci gaba da biyan haya.
Anwar, ka haƙuri Anwar. Anwar, na cuci rayuwarka Anwar.
Mama, mama,
Ya haƙuri Anwar. Ka haƙuri. Ka haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuce ka, na cuci rayuwarka.
Mama, mama, wayyo Allah.
Ya haƙuri Anwar. Ya haƙuri.
Anwar. Anwar. Me ya faru kake kuka? Ya na ga lokacin tashi daga makaranta bai yi ba ka dawo gida.
Tsokana ta ake ana ce min dodo. Yara ba sa wasa da ni, duk inda na je sai su gudu su bar ni. A hanya ma mutane su ta tsokana ta wai ni dodo ne. Wai kin ce ni ba dodo ba ne ba ko Umma?
Anwar, kai mutum ne kamar kowa. Ai ka san babanka ko? Kuma ka san ni.
Shi ma baba in na je baya son na zauna a kusa da shi. Shi ma ban ƙara zuwa gurinsa ba.
Ki daina kuka, na yafe miki.
Kowa haka yake gudun Anwar tun lokacin ƙuruciyarsa har zuwa lokacin da ya girma. Mahaifinsa ya sake aure, suka koma Abuja da zama. Sai ya ɗora dukkanin ƙannensa da wasu 'ya'yan da matar shi ta haifa masa akan harkokin da yake. Yanzu duk sun zama masu kuɗi, wasu na aiki a manyan ma'aikatu. Amma ƙwaƙwalwar Anwar ta samu taɓuwa saboda tsangwama na mutane. Kullum yana gida, baya zuwa ko'ina, bai koyi sana'a ba, baya zuwa makaranta. Daga nan rayuwata ta tsaya, ban ƙara wani aure ba. Domin kowa sai ya ce sai dai na rabu da Anwar. Ni kuma na yi alƙawarin kasancewa da Anwar a ƙarshen rayuwata. Domin ni ce silar zamansa haka. Yanzu ma kun gan shi zazzaɓi yake yi, shi ne na kawo shi asibiti, ba shi da lafiya.
Mama, na yafe miki, ki daina kuka a kaina. Ki manta da ke ce silar wannan abun. Ina son ki fiye da komai a duniyata. Ban san wata soyayya ko kulawa ba da suka wuce naki. Na yafe miki mama, na yafe miki. Mu je mu ga likita, zazzaɓi yana damuna sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa.
Ku daina min kuka don Allah, laifina ne. Rayuwa gobe, rayuwar Anwar babu ci gaba. Don haka ba ke kaɗai ba, dukkan macen da take wajen nan gargaɗi ne gare ta. Lallai ta guji dukan yaranta don ubansu ya ɓata mata rai. Ko sauke fushi akan wanda ba su ji ba ba su gani ba. Anwar, mu je mu ga likita.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54.
Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa karce mun wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tambaya da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Alhajin Allah, Alhajin Makka da Madina.
Basho.
Barka da fitowa.
Amma wani Basho.
TK.
Ya sai kuka faɗo mun gida ne duk sanda kuka dama? Kun mai da gida sai ka ce hotel?
Matsala ce da mu.
Da ku?
Eh, matsala ce da mu.
To ya kace to sai aka iya.
Wato da yake mun san akwai ka kuma akwai kuɗin. Shi ne muka zo ko kuma miliyan 10.
Kacal ɓalle.
Amma dai yanzu ku dan shaye na muku. Miliyan 10 kacal, idan fitsari banza ne ka za ta yi mana. To da shi dan ina mahaukaci sai in ɗauki miliyan 10 in baku?
Kaga.
Wai ku kaɗai kuka iskancin nan ne a Lagos ne?
TK.
Zaman Lagos ɗin nan ku kaɗai kuka yi shi ne?
A'a. Kaga. Tsakaninmu da kai duk ba sai ka ɓata rai ba. Kawai in kana da niyya kai mana, in baka da niyya muna da hanyoyi da yawa cikin mutum 1000 muka ware ka.
Wannan haka yake.
Saboda muhimmancinka a wajenmu.
Hanyoyi da yawa kai. Basho. Liti. Kusa Allah. Daga yau idan kuka sake tako min gidana, wallahi zan nuna muku haukan da ya fi naku. Kun san dai idan ƙarshen iskancin nan ba ku kaɗai kuka yi shi ba, za mu gaure da.
Mun sani ƙwarai kuwa. Tare da kai muka yi shi.
To kuma ko san da aka kai ka san ƙarye ƙarye iskanci kake idan aka yi na. Ka sani. Litin banza, litin wofi.
To haka dai kace ko? Haka kace ko?
Na faɗa.
Basho. Mu tafi kawai.
Ba dole ku tafi ba. Na ruwanka? Kana magana ne? Kai! Amma ba shi ma kuna nema kuma da ni ma ku ce ma wallahi tallahi. Na Allah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na cuci kaina.
You've not been picking up your calls and I sent you messages that you can come back home. Why did you ignore all that? If you ignore me one more time, I will cause a scene here. You know me too well.
Chloe, read my lips. Read my lips. I am Antonio Ibrahim. I no dey hear word. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. I can never stay in a violent relationship. I'm done relationship with you. It's over between us. I'm done. You can pack your things out of my house anytime you're ready.
Fine. You know, a beautiful woman will never beg to be loved. I will spite you. I will date one of your friends just to spite you. I know how jealous you are. That's why you always hide me from your friends. And I know it's going to work for me this time around. I know all your friends and I will date them. Watch it.
Chloe, I'll never care.
Should I care?
You should.
Yes, I have to tell you to keep quiet because I have money. I am rich, yes. So what will you tell me? Who are you? Who the hell are you? I have the money, I have the power, and I can control things. You don't have anything. No, you have to, you listen when I'm talking. Can you just shut up when I'm talking? Yes, because I have the money. Yes. Okay. I said listen. Can you just shut up?
You have money. Why are you bragging? After all, you don't even know your father. Do you know your father? You don't even know your father. Bastard.
Is it our fault that we were born out of wedlock? But every day we suffer the consequences. If we could turn back the hands of time, do you think we won't do it? People should stop looking down on us. We can't be suffering because of the mistakes of others. Enough is enough.
Haba dan Allah. This is a bad omen for a young girl. Ke Tutu, ki mai da hankalinki. Ke kenan tara samari kala-kala? Why not get one? A responsible one. Ke kuma Raisa, this is unlike you. Kin je kin biye mata kuka je kuka daɗe, saboda kun san baba baya nan ko?
Kawai dai Shamsuna, bakin ciki ake mu saboda an ga kamar na fi kowa farin jini a cikin gidan nan. This is my life. A ƙyale ni, bana son damuwa, kowa ya ji da abin da ke damunsa.
Tutu. Ai samarin da kike bibiya ke kin san nafi ƙarfin su. They are not even my type. Baki ga da kika tsaya kuna maganan ku ba, ko kallo ba su ishe ni ba. Ke bari in gaya miki, if not because you're my sister, I wouldn't have stand a mile away from them.
Kyale ta dan Allah. Irin samarin da take tara wanda ba su ba da wani fasali.
Shi yasa na ga ta tsaya.
Har wani samari kike da shi, har you are even proud that kina tara samari?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To mandiya magajiya, ke ina naki tarkacen? Ba gwara ita ba tana da tarkace, ke guda ɗaya ma ki samu in ga sirikina kin kasa. Ke ce babba a gidan nan, kin ki fito da mijin aure. Kullum da bakin cikin ki nake kwana nake tashi idan na ganki gandan dan a gabana kanmu ɗaya da ke in ma biki fi ni ba. Wannan abu ya zan da shi, raina kullum yana ɓaci. Ba ki da tsayayye da ya fito ya ce yana son ki da aure, a haka zaki tsufa in biki da gaske ba. Tutu, je ki ce da mamanki na shirya ta fito mu tafi.
Haba mama, do you want me to go and force a man to come and marry me? No. Mama, aure lokaci ne. Kuma Ubangiji zai haɗa ni da namijin da zai so ni. Kawai mama duk kin ga ina musu faɗa? Ai shawara nake ba su su gyara halayensu. Mama, ai aure ba abun gore ba ne.
Za ki zauna ya zo ya soki.
It's okay, big sis. It's a matter of time, kin ji? Stop crying.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Khadija.
Na'am ya.
Bismillah.
Ya.
Yawwa. Wato na kira ki don mu yi magana ta fahimta kuma ta ƙarshe. Na aikata miki laifi ne. Na yi miki wani abu ne wanda ya hana ni jin daɗin rayuwata. A kullum babu abin da ke takura min kamar wannan. Saboda haka shi sa nake so mu kawo ƙarshen maganar nan, a kawo ƙarshen zancen nan. Ni gaba ɗaya so nake in bar duniyan nan.
Ba na so in ci gaba da rayuwa a doron duniyar nan saboda wannan laifin da na aikata miki. So nake mu kawo ƙarshen abin a yanzu. Dija.
Menene wannan, yaya?
Ki riƙe kawai, Khadija. Kar ki kashe ni. So nake ki lima min wannan wukar. Ki caccaka min in mutu.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji ƙan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimina'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar ulcer kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ulcer. Ulcer ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maraɗi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai ƙare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai kuka na ƙara sauƙi bai zo ba.
So bai da sabo in ya wuce ba zai dawo ba.
Ina mashahuri ne.
Mai suna mashahuri.
Mashahuri. Ita rayuwa ilimi ce, mai haƙuri shi zai dace.
In ka samu mai ƙaunar ka ka dace, ita ko shahara baiwa ce.
Sai wata rana so ba zai dawo ba.
Ban yi zaton haka nan